Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ‘yan uwa, barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu mai suna Mu Gyara Mata, wanda cibiyar Kazimiya Herbal Medicine Center take ɗaukar nauyin kawo muku akai-akai. To kamar yadda kuka sani, sunana Abubakar, ɗaya daga cikin masu kula da wannan shirye-shirye, kuma kamar yadda muka saba mukan kawo muku hanyoyi da za ku yi amfani da su ku magance matsalolinku a gida ba tare da kun sha wata wahala ba. Wanda hakan ya sa muka ga ya kamata mu yi amfani da wannan damar domin mu kawo muku kaɗan daga cikin fa'idojin ruman, ɓawon ruman, wato pomegranate peel da Turanci kenan, da Larabci ne kuma ake ce masa ruman, da Hausa ma kuma muke ce masa ruman. To wannan ruman ɗin ɓawon shi yana nan ana sai da shi a gurare daban-daban na Islamic. Ko baki same shi a ɓawo ba, ko baka same shi a ɓawo ba, za ka iya samun shi a gari. In baka same shi a ɓawo ba, za ka iya samun shi a gari, wanda insha Allahu in dai ka yi amfani da ɓawon ruman ɗin nan, to yana da tasirurruka daban-daban, kuma yana magance matsaloli daban-daban a jiki, kuma yana ƙara lafiya, sannan kuma yana taimakawa duk wasu sassa na jiki domin inganta su da kuma inganta lafiyar aikinsu. To amma kafin mu je gundarin bidiyon, muna roƙo idan wannan shine zuwan ku na farko wannan tasha ɗin, da ku danna mana alamar subscribe, gashi nan a ƙasa da jan rubutu, sannan kuma ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. To mu je gundarin bidiyon kai tsaye. Insha Allah, kamar yadda muke magana akan, za mu yi magana akan kaɗan daga cikin fa'idojin ɓawon ruman da kuma yadda za a yi amfani da shi a magance matsaloli da yawa a jiki ba tare da an sha wata wahala ba, wanda muna ɗaukan matsaloli ɗai-ɗai ne mu faɗi wasu abubuwa da suka shafi matsalolin da kuma yadda za a bi domin a sarrafa shi wannan abin da za a yi amfani da shi domin a ga magance matsalolin cikin sauƙi ba tare da an sha wata wahala ba. To idan misali mutum yana fama da yawan damuwa ko yawan mantuwa ko kuma yawan tunani haka, idan mutum yana fama da irin wannan matsalolin, to zai iya amfani da ɓawon ruman, shayin ɓawon ruman, ɓawon ruman to shayin shi, ana yin shayin ɓawon ruman domin ya zamana a saita ƙwaƙwalwa. Maybe damuwa ce ta ma yawa, kana yawan ayyuka, ƙwaƙwalwanka kuma ga tunanin abubuwa da yawa da yake masu yasa kana yawan manta wasu abubuwan ma, to za ka iya amfani da ɓawon ruman a ma shayin shi ko kuma ka yi shayin shi. Dan an ce a yi shayi, za a iya sa irin su citta, kanumfari, kayan ƙamshi za a iya sa, amma ya zamana main abin da za a yi shayin domin shi ya zamana ɓawon ruman. Ɓawon ruman ɗin nan shi za a tafasa, in aka tafasa shi ya tafasa sosai, to shi ne zai zamana ana sha, musamman kafin a kwanta bacci, a ɗan sha shi da ɗumin shi, wanda in dai an sha, to cikin ikon Allah za a ga duk wasu matsaloli, in mutum yana yawan damuwa ko yawan tunani, to zai samu waraka cikin sauƙi ba tare da ya sha wata wahala ba. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu ta Mu Gyara Mata domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun samu lokaci. Kada ku manta, idan har wannan bidiyo ya burge ku, to muna roƙo da ku danna mana alamar like. Mun gode, mu haɗa bidiyo na gaba.